To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun shugaban 'yan bindiga ya ji wuya a dajin Zamfara, inda ya kira Sheikh Murtala Asada Sokoto domin a samu a yi sulhu da gwamnati. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan da ya gabata, babban malamin addini Sheikh Yusuf Musa Asadus Sunnah ya fito da wata sabuwar magana ta sulhu da 'yan bindiga a dajin Zamfara. To shi dai wannan shugaban 'yan bindiga, ganin cewar lalle babban malamin addini Sheikh Murtala Asada ko da wane lokaci yana fitowa yana magana akan wannan harka ta matsalar tsaro, kuma ko da wane lokaci kowa ya san babban malamin addini Sheikh Murtala Asada Sokoto, wa'innan 'yan bindigan kwata-kwata baya goyon bayan su 100%. Kuma duk wanda yake goyon bayan wa'innan 'yan bindigan, za ka ga babban malamin addini Sheikh Murtala Asada Sokoto kwata-kwata baya tare da shi. Idan ba ku manta ba, shi kanshi wannan malamin addinin Sheikh Yusuf Musa Asadus Sunnah da ya fito da wannan magana ta sulhu, lalle babban malami Murtala Asada Sokoto ya fito ya yi kace-kace da shi, inda ya nuna cewar kwata-kwata baya tare da shi 100%. Abin da zai baka mamaki shine wannan babban malamin addini Sheikh Murtala Asada Sokoto, ko da wane lokaci shi ma mutane suna fitowa suna sukarsa, inda suke cewa lallai akwai ɓata garin 'yan siyasa waɗanda suke amfani da wannan malamin addini cewar lallai ya dinga rura wutar rigima domin dai kar a samu a sulhu da 'yan bindigan nan. Abin da zai baka mamaki, ita wannan ƙasa tamu, duk ta inda za ka ɓullo wa mutanen Najeriya, lallai ba za ka taɓa sha ba. Dole sai sun kawo zargi a kanka, ko ka yi abu mai kyau ko kuma ka yi mara kyau. Wanda wannan malamin addini Sheikh Murtala Asada Sokoto, ni yanzu a ƙasar nan tamu ba zan iya ce maka ga wani ɗan siyasa ƙwaya ɗaya ba wanda Sheikh Murtala Asada Sokoto yake goyon bayansa. Sannan kuma ba zan iya ce maka ga wani malamin addini ƙwaya ɗaya ba wanda Sheikh Murtala Asada yake goyon bayansa. Matuƙar kuma wannan malamin addinin bai goyon bayan gaskiya, to lalle babban malami Sheikh Murtala Asada lalle ba zai taɓa yadda su tafi tare ba. Domin dai a ƙasar nan tamu malami ɗaya ne wanda yake takwaransa shi ma a jihar Sokoto, wanda ake kira da Sheikh Bello Yabo. Lalle shi ne suke tafiya tare 100%, domin kusan za ka ga ra'ayinsu iri ɗaya ne, domin kwata-kwata su kansu suna goyon baya 100% cewar wayannan 'yan bindiga bai kamata a yi sulhu da su ba, ya kamata a buɗe musu wuta ne kawai a yaƙe su, babu wani maganar sulhu. To amma wasu da dama suna ganin cewar a yaƙi 'yan bindigan nan ta ƙarfi ba za a iya ba. Amma abin da zai baka haushi shine yau idan da za ka fito a ƙasar nan tamu Najeriya, kamar yadda wani malamin addini ya ba da misali, ka kira ɗan uwanka a waya akan cewar kuna son za ku yi juyin mulki a ƙasar nan tamu, to lallai cikin awa 24 duk inda kake, lallai DSS ɗin ƙasar nan za su je su kamo ka domin su gurfanar da kai a gaban kotu. Amma abin da ke ɗaure mai 'yan Najeriya kai shine wa'innan 'yan ta'adda kullum ga su nan ko ina suna yawo da bindigogi, birni da ƙauye, suna kama jama'a suna yin garkuwa da su, amma kuma gwamnatin ƙasar nan tamu ta kasa ɗaukar mataki ko ƙwaya ɗaya a kansu. Kullum sai dai a ɗauki alƙawari cewa lallai za a kashe wannan 'yan ta'adda. Kuma abin da zai baka haushi, duk shekara wannan ƙasar tamu Najeriya fa akwai kuɗaɗe da ake warewa musamman akan wannan matsala ta tsaro, wanda za ka ga kuma wa'innan kuɗaɗen ana ware su ne inda ake so bindigogi da albarusai domin a samu a shiga wannan dazuzzuka a yaƙi wa'innan 'yan bindiga. To amma kuma sai ka rasa wannan kuɗin a ina ake kai su. Shine abin da mutane kullum suke tambaya ko da wani lokaci. Kuma abin da zai baka haushi shine da ƙasar nan tamu Ko da wani lokaci za ka ga duk wanda ya yunƙuro yana ƙoƙarin ya samu ya ga an kakkaɓe 'yan ta'addan nan, sai ka ga gwamnatin Najeriya tana ƙoƙarin ta kawar da shi, ko kuma a'a, ka ga a kafafen sada zumunta an ƙirƙiro wani abu wanda yake kwata-kwata bai ma kamata a ce an ƙirƙiro wannan abun ba, sai ka ga an zo ana tattaunawa a kan shi. Yanzu ku duba ku gani, Abba Kyari shugaban 'yan sanda ne na ƙasar nan tamu, wanda kowa ya san wannan mutum ne mai gaskiya. Bakin gwargwado lokacin da yake kan aikinsa, an ga irin yadda yake yaƙi da 'yan ta'adda a ƙasar nan tamu, an ga yadda yake yaƙi da masu harkar ƙwayoyi a ƙasar nan tamu, wanda kwata-kwata wajen aikinsa bai san wasa ba 100%. To amma yanzu abin da zai baka haushi, ana ji ana ganin shugaban 'yan sanda Abba Kyari, haka aka ƙirƙiro ƙarya aka ce shi ma ɗan ta'adda ne, kuma ana zargin shi da cewa yana saida wa'innan ƙwayoyi. A ƙarshe aka kama Abba Kyari tun tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Jama'a da dama sun shiga sun fita, tun daga kan lauyoyi da 'yan uwa da abokan arziki, domin a saki wannan bawan Allah, amma har yanzu haka yana nan garƙame, ba a sake shi ba. Kar fa ku manta, shi Abba Kyarin nan ma'aikacin gwamnati ne, kuma gwamnatin ne yake aiki. Ya kamata ko da kuskure aka ce an kama wannan bawan Allah da shi, bai kamata a ce an mishi wannan mummunan ɗauri ba, wanda yanzu haka kaga yana gidan yari, an manta da shi kwata-kwata, ba ta shi ake ba. Kuna ganin akwai babban malamin addini wanda ake kira Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara, shi ma haka aka yi masa. Mutum ne wanda an san ko da wani lokaci yake ƙoƙari ya fito da darajar iyalan gidan Annabi da sahabban Annabi. Amma wannan bawan Allah shi ma haka malaman ƴan uwansa maƙiyansa wa'inda ba ɓangaren su ɗaya ba suka ce wannan malami shi ma yana zagin fiyayyen halitta. Haka aka zo aka shirya muƙabala, aka haɗa wannan malamin addini faɗa da gwamnati, yana ji yana gani aka kama shi aka ɗaure shi ba tare da ya laifin komai ba. Kuma irin wannan son zuciyar, idan ba ku manta ba, shine ake ma 'yan Shi'a a ƙasar nan tamu. Saboda me? Sun ce lallai su ma ba za su bi dokar ƙasa ba, sai dai dokar Allah da ta manzon Allah. To sanadiyar haka kuna gani a cikin mulkin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, yadda aka kama 'yan Shi'a a ƙasar nan tamu aka dinga kashewa ba tare da su yi laifin komai ba, sai dai aka ƙirƙiri ƙarya aka ce wai shugaban sojoji ne ya taho zai wuce suka tare masa hanya, shi yasa aka yi musu wannan kisan gilla. Ka duba gani, 'yan bindigan nan tamu yau har shugaban ƙasa idan ya zo zai wuce sukan tsare mai hanya da bindigogi inda za su harbe shi ya samu ya sha da ƙyar. Amma ban taɓa ganin shugaban sojoji ya tsaya akan su Bello Turji ya ɗauki mataki ba idan sun tare tawagar gwamna ko tawagar shugaban ƙasa ko wani ɗan majalisa a ƙasar nan. Sai dai ka ji ana cewa lallai an samu an sha da ƙyar daga sharrin hare-haren nan na 'yan bindiga da suke kawowa. Amma da ke wa'innan fararen hula ne wa'inda suka yadda da zaman lafiya 100%, ba su yadda cewar a yi tashin hankali ba. To amma kaga duk abin da aka ga dama sai aka maƙala musu, sannan kuma aka yi musu wulaƙanci. Abin da zai baka haushi, yau talakan ƙasar nan tamu Najeriya idan ya ga gwamnati tana kama wancan ɓangare tana yaƙa, sai kaga talakawa sun fito suna murna. Wanda abin da ya kamata shine idan gwamnati ta zo tana yaƙar wani ɓangare daga cikinku, ya kamata gaba ɗaya ku haɗa kanku ne ku yaƙi gwamnati. A'a, amma sai kaga kan talakawa ya riga ya rabu. To wannan rabo kai da talakawa suka samu lallai shine ya ja mana babban matsala a ƙasar nan, wanda kuma har abada idan dai har kan talakawa bai haɗu guri guda ba, to lallai matsala fa yanzu muka fara fuskantar ta, kuma wallahi ba a yi komai ba. Domin ko da wani lokaci dama duk wanda zai yaƙe ku sai ya tabbatar da cewar kanku ya rabu. Yau idan ya zo ya yaƙi wannan ɓangaren ya gama da shi, sauran suna murna. Gobe inda suke murnan nan su ma za a dawo a yaƙe su. To da haka ko kun kai dubu nawa ne, lallai sai an ƙarar da ku. Amma ya kamata a ce talakawan ƙasar nan, yadda muke haɗa kai a lokacin zaɓe, mu fito mu zaɓi shugaban ƙasa ko gwamna ko ɗan majalisa ko dai wani wanda muke buƙatar ya mulke mu, to haka ya kamata yanzu idan shugaba ya hau bai mana adalci ba, to mu fito mu haɗa kanmu guri guda, mu ce nuna cewar lalle ba mu yarda da wannan mulki nashi ba. Idan muka sa musu wa'azi na gyara bai gyara ba, mu haɗa kanmu gaba ɗaya mu fito mu zanga-zanga, duk wani titi na ƙasar nan a rufe shi. Kuma ba sojoji za a turo da 'yan sanda ba, in mala'iku za a turo to sai dai su zare da ranmu gaba ɗaya, amma ba gudu babu ja da baya. To amma yanzu ba haka ne ba. Ku duba ku gani, farkon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Tinubu lokacin nan da yunwa ta addabi mutanen ƙasar nan, rashin tsaro ya addabi mutanen ƙasar nan, aka ce mai dan Allah da Annabi sassauta mutanen ƙasar nan, amma bai sassauta ba. A wancan lokaci da jama'a suka fito suka nuna cewar za su zanga-zanga, haka malaman addini su da suka fito suka fara cewar lallai kar a yi wannan zanga-zanga, ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. A ƙarshe mutane suka zo suka bi wannan shawara, wasu kuma ba su ba, inda suka fito suka yi wannan zanga-zanga a wancan lokaci. Haka jami'an tsaro suka dinga bin jama'an mu suna kashewa, da waɗanda suka yi fita zanga-zangan da waɗanda ba su fita zanga-zangan ba, duka wannan bala'in a wancan lokaci ya same su, inda aka ce wai 'yan zanga-zanga sun tayar tarzoma, kuma alhali ko da tarzoma aka tayar, a dokar ƙasa babu inda aka ce dan mutum ya fita zanga-zanga a kama shi a harbe shi da bindiga. Amma an ce lalle a kama shi a kai shi kotu in ya saba doka, domin a yi bincike a tabbatar da laifinsa a hukunta sa. Amma a wancan lokaci haka aka kama talakawa mu aka dinga kashewa, wanda bata fita zanga-zanga ba. A wannan lokaci su ma muna suka dinga yi cewar lalle wannan abin da gwamnatin ƙasar nan ta yi ta yi daidai. To ka duba ka gani fa. To idan aka ce a haka za mu zauna talakawa, duk wanda aka kama wani aka kashe, idan dai ba dan gidansu ba ne ko ɗansa ko ƙaninsa, zai fito ya dinga murna 100%. To lallai wahala yanzu muka fara shanta 100%. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Ya aiki?
Alhamdulillah malam. Kace ni?
Na ce ina jin maganganu sama-sama.
To, ka wannan mi?
Na cewa za ka aje makamai.
Eh.
To, ka san magana ga bakin mai ita ta hi daɗi. Don jiya akwai ɗalibi na wanda ya ce ka kira shi kana son ka yi magana da ni.
Eh, insha Allah.
To, shine nake son in ji, don Allah ne a gaskiyar maganar.
A haka ne kai malam.
Za ka aje ɗin?
Insha Allah, in za a ƙyale mu mu zanna lahiya ba.
A to ai wannan matsala ce wadda zaunawa na za a yi a yi sulhu. Amma abinda adda problem, abinda baya da daɗi shine yaudara. Abinda ake nufi da yaudara, musamman kun yi ta cewa an yi ta sulhu da ku ana saɓawa, kuma kun yi ta yi kuna saɓawa.
Insha Allah. Kuma kamin mu saba sai an saba mana.
Eh, to amma abinda ni nika son ka sani, yana da kyau ya zama kada duniya ta ɗauki cewa ka ce za ka yi sulhu, ya zama kuma da baya abin ya bayyana ba gaskiya ba, kaga za ka sa alamar tambaya ga mutane.
Insha Allah.
To amma yanzu maganar ta watsu sosai na cewa za ka aje makamanka.
Insha Allah.
To yanzu akwai wani lokaci da kassa wanda zuwa wannan lokacin kaka son ka gabatar suwa ko koyaya?
Gaskiya ban tsaida shi ba malam.
To ni abin da nika so da kai.
Na dai kudurta ga zuciyata.
To don Allah, don Allah ka ji tsoron Allah, ka ɗauka cewa an samu jarabawa, kuma jarabawa in mutum ya koma ma Allah za ta wuce. Ka sama zuciyarka imani da taƙawa cewa za ka tuba don Allah ba don wani ba. Kuma wallahi in ka yi haka nan, Allah zai yi ma abin da baka tsammani.
Ƙwarai, insha Allah.
Amma cewa baka sa lokaci ba ya fi zama abin nan. Ni abin da na aza kawai yanzu yanzu ka ce kila za ka gabatar da komi ka miƙa ma, don abin da adda fa'ida ka hito da kayayyakinka ka ba gwamnati bisa ga amincin Allah. Dole Najeriya akwai wasu mutane ɗaiɗaiku waɗanda ka gamsu da su, ka yarda da su, ka yarda ba za a zalunce ka ba idan suka shiga tsakani, ka miƙa makamanka. Domin ko ka ce ka miƙa, ko ka ce ka aje makamai, tsakani da Allah in ba mutane sun ga an gabatar ma gwamnati makamanka ba da komi ga hili, mutane ba za su yarda ba, tunda gwamnati ta yi ta yaudarar mutane. Sai a zo a ce an yi sulhu da ku, an yi kaza, an yi kaza, da bayan mutane su gano ƙarya na, a ɗauko wasu tsohin bindigogi a gabatar ma mutane waɗanda suke na ƙarya ne. To musamman yana daga cikin taka tsantsan, musamman duk wanda yake da alaƙa da ilimi, kila ka fahimta, musamman malami mai wa'azi ya yi magana ya ce ka aji makaminka, da baya ta bayyana baka aji ba, an samu matsala.
An samu matsala.
Saboda haka don Allah ka tara yaranka, ka bi hanyoyin da kake ganin su ne maslaha, saboda al'ummar dai musulmi halin da ake ciki yanzu a kura ta kai bango, kowa ya matsu, kowa yana cikin mummunan hali.
Kwarai, insha Allah.
To Ubangiji Allah ya sa haka nan ta tabbata.
Amin ya Allah.
Ubangiji Allah ya sa haka nan ta tabbata.
Amin amin.
To Allah a yi ƙoƙari a yi haka nan.
Insha Allah muna da wannan kudurin ga zuciyarmu in Allah ya yarda.
To Ubangiji Allah ya cika wannan nuhi. Ubangiji Allah ya sa haka nan.
Amin ya Allah.
Na
Hello?
Salamu alaikum.
Yusuf.
Salamu alaikum baba, ina kwana?
Eh, Yusuf, ya kake?
Dan Allah ka taimaka, ka taimaka, wallahi muna cikin wani hali, wallahi muna cikin wani hali, dan Allah ka taimaka ka kawo kuɗin nan yau, dan Allah sarki mu, dan Allah, wallahi dan Allah ka taimaka, dan Allah ka taimaka, ka taimaka, dan Allah, dan Allah, dan Allah, Allah ka taimaka, dan Allah ka taimaka, dan Allah, ka taimaka, dan Allah ka taimaka, ka taimaka, ka taimaka, ka taimaka, ka wani girman Allah, Allah ka taimaka ka kawo kuɗin nan, dan Allah, dan Allah.
Na uku.
Da Allah ka taimaka ka kawo kuɗin nan don girman Allah.
Na uku.
Ka ji su?
Na jiya.
Kana jin su?
Eh, na jiya.
To kana ji na ji, ka san abin da nika so da kai?
Ah.
Ka nemi kuɗin na ka kawo ka shi yaran ka, tsakanin da Allah ban ɓoye maka, kana ji?
To insha Allah.
Bari in faɗa ma ta magana, kana ji ko?
Na jin ka.
Wallahi wallahi gaskiya nika faɗa ma, ko ka yadda ko ka yadda ma, wannan ra'ayi gare ka yake, ko ka yadda ko ka yadda. Wannan zaɓi gare ka yake, in dai kana son ɗiyanka, ka tabbatar kana son su. To duk wata dukiya da za ka ganin kana da misali don ka riƙe ta, don ka yi amfani da ita, to rayuwar ɗiyanka sun yi maka.
To mu duk na duke take. Inda akwai ta da yanzu ba zo an kashe su ba. Na gama abu da na sa kasuwa. Har yanzu ba zo an kace ba.
To ka sani tsakani da Allah, waɗanga yaran tsakani na har da Allah. Duk ran da ka ga mun kai adadin lokacin da mun kaɗi ba wanda muka yi riƙe su, tsakanina da Allah da Annabi. Kuɗi dai naka dai don dai miliyan 5 na Allah muna iya hankula da su, tunda Allah na tuba miliyan nawa mun ka ga duniya.
To wallahi mu dubbo ni ba miliyan 5 ba, yan miliyan 1 da kace ina da su ya. Tuna da na baka su ka ban yaran da. Wallahi dan bai miliyan 5 ba wani abu ba ne. In dai ga kuɗin. Da ina da
Kana ji. Abin da nika son mu yi da kai.
To.
Shin yaran ga kana da niyyar an su ko ba ka da niyyar an su? Kawai mu karkare magana da ni da kai.
Ina da niyyar an su.
Kana da niyyar an su. Shin ka yarda da yaran ga suna cikin mawali ko baka?
Na ji yanzu ba na ji abin da ka musu ba. Na ji mu dubu. Na ji.
Menene me aka yi masu?
Na ji bulala ce ana ta zane su ko. Na ji suna ta kuka.
Ni ba na yanzu da yanzu daga yanzu ba na ƙara sa a buge su, ka gane? Amma alƙawarin Allah magana bugu ba ta. Amma in za ka kawo kuɗi ka kawo kuɗi, in ba ka kawo kuɗi kuma tsakanina da Allah da Annabi ban ɓoye maka halbi maka ya zan yi kamar ta gaba na in da wasu, don ba su za su sa in zanna ba, kuma ba su ba daga suna bari ba, kuma ba daga su kuɗi za su ba zuwa wurina ba.
Ka san wani abu Modibbo? To da tsakanin da kai akwai tausayi, akwai fahimta kaga.
Yawwa.
Ni alfarma guda na ƙara biɗa gare ka yadda kuma na san kana yi min ita in kam ita wallahi baka faɗi ba cikin alfarma ga in kam ita ba.
Wace alharma?
Don Allah cikin miliyan 5 ka ƙara rage mai wani abu yanzu in kama kuɗin nan ka ban yaran nan.
Wallahi wallahi ka san dai naira 5, ka dai san naira ma cikin kuɗi, in ba naira ba kuɗi ko. Kuɗi an daga in ka ce maka babu naira, ai ka ga kenan kamar akwai wani abu wanda ba su cika ba ko. To wallahi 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 naira 5 ban iya cire. Biyar wagga. Sai ya cire maka ita. In ka yi niyya ka yi. In ba ka yi niyya ba, ka hito hili kai ran kai daɗi harkan nan ban iya ta.
To yanzu eh na ji abun da yanzu kaga gidan da na sa kasuwa gidana na inda kun ka zo kun ka ɗauke su. Har yanzu ana ce mai saye ne.
Ana ni?
Gidan da na sa kasuwa na wannan na inda kun ka zo kun ka ɗauki yaran nan.
Eh.
Har yanzu ana ce mai saye ne wallahi.
Ana ciniki ne?
Eh, ciniki ne ka yanzu a samu mai sayan ƙara haɗawa da abin da akwai sai in baka.
To ni ka yanzu Alhaji duk abin da za ka yi. Ka yi ka yi, kana ji. Ni dai kuɗi su ne. Yawwa. In ka kawo ɗiyanka da.